'Yan bindiga suna neman ƙwace gwamnati a Sokoto. Sheikh Masussuka yana ƙara samun karɓuwa a gurin mutane. Fitaccen malamin addini ɗan Ƙur'ani zalla, wanda wasu ke kira ɗan Ƙur'aniyun, wasu kuma na kiransa ɗan ƙalaƙato, wato Sheikh Yahaya Masussuka, yana ta ƙara samun shiga da karɓuwa da amincewa a gurin mutane. Haƙiƙa irin tarin tsinuwa da zagi da ake wa Sheikh Yahaya Masussuka lokacin da ya bayyana, zagin da ake masa da tsinuwar da ake masa da aibata shi da ake yi a baya, yanzu abin ya ragu sosai a gurin mutane. Wanda a yanzu ma abin da ke faruwa shine yawancin mutane na jinjina masa, na sara masa, na kuma yaba masa akan karatun da yake wa mutane cewa kar wanda suke yi addinin musulunci da wani littafi daban wanda ba Ƙur'ani ba. Wato dai a fahimtarsa, kamar yadda aka sani, littafin Alƙur'ani mai girma da shi za a yi dukkan ibada, da shi za a yi tsarki, a yi alwala, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi aikin haji da dai sauransu. Wato kowa ya watsi da kowane littafi, kawai littafin da za a yi ibadar Allah da shi shine Alƙur'ani mai girma kaɗai. Da akwai wata magana wanda fitaccen malamin Ahlus Sunna wanda suke sa kafar wando ɗaya da 'yan Ƙur'ani zalla, wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, maganar ta ba mutane mamaki, sai ake ji kamar shi ma dai ya karkata ya koma ɗan Ƙur'ani zalla, wanda maganar Sheikh Pantami ta ƙara wa maganar Sheikh Masussuka ƙarfi, ta kuma ƙara sa mutane sun yadda da Sheikh Masussuka. Bari ku ji abin da Sheikh Pantami ya faɗa.
Wannan ba za ku bata ba. Shi yasa babu wata shari'a a duk duniya wallahi da ya kai magana da Allah ya yi. Duk zamanin duniya babu abin da ya gyara al'ummar waɗancan zamanin sai maganar Allah. Zamanin Annabi Dawud, Zabura ta gyara su. Zamanin Annabi Ibrahim, Suhuf Ibrahim ya gyara su. Zamanin Annabi Musa, Attaura ta gyara su. Zamanin Annabi Isa, Linjila ta gyara Hawariyun. Zamanin Annabi Muhammad, Qur'ani ne zai gyara mu. Saboda duk wata magana in ba ta Allah ba ne, duk ƙoƙari da adalcin mutum, amma ni made law, to sai kaga sentiment a ciki. In dai dan adam ne yayi doka, duk kwatanta adalcinsa, sai kaga dan wani level na sentiment.
To don haka ne Imam Bukhari ya ware lokaci na musamman ya mayyaze mana hadisai ingantattu na ibada. Kuma wannan ilhama ce Allah ya mashi a mafarki. Ya mafarki yana banzu Allah fitara da mai riyeci, yana yi manzo Allah fitara, yana kore masa kuda da sauransu. Sai ya je wurin wani ya fassara mafarki, sai ce idan mafarkinka yayi gaskiya to za ka riƙa kare sunnarsa daga ƙazanta. Sai ce to me zan yi? Sai ce to ai sunna da mun akwai sahihai, akwai hasan, akwai da'if, akwai. Sai ce to bari in wari, bari in tace ingantattun. Kaga ya kore kuda.
Kamar dai yadda kuka ji daga bakin malami wanda ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, wato ɗan Ahlus Sunna ne, wanda ya tabbatar da cewa dukkan hadisan Bukhari sun zo ne ta hanyar mafarki, kuma waɗannan hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim su ne hadisan da 'yan Ahlus Sunna suke ganin cewa idan ma babu su to gaba ɗaya addinin ma babu. To amma daga cikin hadisan da waɗannan malamai suka tantance suka tato cewa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana ta fito, har da wannan hadisin da za ku ji shi yanzu, wanda shi ma wannan malamin ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, ɗan Ahlus Sunna ne.
So nake su masu cewa in isnadi ya inganta a Bukhari ko a Muslim za su ɗauka su yi aiki da hadisi. To amma ga wasu hadisai za mu ɗan ba da misalin ko guda biyu ne. Dan Allah, idan da wanda ya isa shine aikata sunna ne, ya aikata wannan sunnar a gidansa, kuma ya yarda cewa zai aikata ta a matsayinsa na mabiyin sunna tunda isnadi ya inganta, ba tare da duban munin matanin ba, an gane ko? Ba tare da ya dubi munin matanin ba tunda isnadi ya inganta zai aiki da shi. To ga mu ga wannan hadisin. Kun san wani hadisi ne? Hadisin rada'ul kabir. Rada'ul kabir, shayar da ƙato. Kamar ya shayar da ƙato, a ce ka manyanta, ka girma, ka zama saurayi har da gemu, an gane ko? Sai wata mata ba uwarka ba a ce ta baka mama ka sha. Wannan ba buɗe ƙofar ɓarna ba ce ba? To an rawaito musu, don mu ba mu aka rawaito ba, yawwa an rawaito musu, dan ba mu aka rawaito ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Salim maula Abi Huzaifa ya je gurin matar Abi Huzaifa An gane ko? Ta shayar da shi.
Akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To duka waɗannan hadisan da zaka ji an ce maka hadisin sahihun ingantacce, ko a ce maka hadisi hasan mai kyau, ko a ce maka hadisi da'if, dukkan su zato ne, babu tabbas.
Ko a ce hadisi
sahihi, ingantaccen hadisi, ya samu sharuɗan shi duka sun cika. An samu hadisin daga adili kuma mai hadda, kuma ya ruwaito daga adili irin shi, kuma shi ma wancan adilin mai hadda, kuma ya samu sanar har ya zuwa ga annabi, ba a samu inqida'i ba, shine hadisi sahihi. Ka gane? Waɗannan hadisan da hadisin da za a ce maka hadisin sahihun ko hasanun ko da'ifun, dukkan su zato ne, babu tabbas. Baka isa ka ɗauki Qur'ani ka rantse da Alqur'ani ka ce wannan hadisin tabbas wallahi tallahi manzon Allah ya faɗe shi ba, shakka ne.
To bari mu ji wannan maganar a taƙaice daga bakin malam kafin mu shiga labarinmu na gaba.
Menene matsayarmu akan mabiya Alqur'ani? Ha? Matsayarmu akan mabiya Alqur'ani, ai mu mabiya Alqur'ani ne, mu mabiya menene? Malaku me muke bi? Magana jari ko ruwan bagaja? Ai mu mabiya Alqur'ani ne. Ka tambaya wai ka ce menene matsayin mabiya Alqur'ani a gurin mu? Ai wannan abun ban dariya ne. Ai ba mu da wani littafin bi sai Alqur'ani. Ba littafin da 100% ba ka da shakka a kai sai Alqur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alqur'ani shine littafin da babu kwankwanto a cikinsa, shiriya ne ga masu imani. Mu ma mabiya Alqur'ani ne, kuma duk mabiyin Alqur'ani a duniya a itiƙadin mu da yaddan mu a zuciya musulmi ne. Na san yana nufin waɗanda ba su yadda da hadisi ba ko? To wanda bai yadda da hadisi ba, ba ka da inda ka isa ka ce mishi ba musulmi ba ne, ba ka da wannan gurin. Domin kai ba ka da inda ka isa ka ɗauki wani hadisi ka rantse 100% ka ce annabi ya faɗa. Ko akwai?
To wannan dai kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda suna gab da ƙwace gwamnati a jihar Sokoto, su zamto sun mamaye ko'ina da ko'ina a jihar. Su ne gwamnati, su ne masu faɗa aji, su ne kuma masu doka da oda. Hakan yana shirin faruwa a jihar idan ba Allah ne ya kiyaye ba. A halin yanzu dai 'yan bindiga sun mamaye ƙananan hukumomi ɗai-ɗai-ɗai har guda 10 a jihar Sokoto, inda a waɗannan ƙananan hukumomi 'yan bindiga sun ƙone tarin gidaje ƙurmus, sun bar ragowar rayayyun garuruwan suna yin zaman makoki na matattunsu. Sannan kuma wasu da dama a garuruwan suna tattara nasu ya nasu suna yin gudun hijira domin dai su samu su tsira da rayuwarsu. A waɗannan garuruwan da 'yan ta'adda suka mamaye a jihar Sokoto, har da wannan garin da Hamdiya Sidi Sharif ta je domin nema musu 'yanci, wato garin Sabon Birnin Daji, wanda a garin ne aka ce 'yan bindiga suna wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu, ko kuma su yi wa 'ya'ya mata fyaɗe a gaban iyayensu. Sannan kuma a garin idan yamma ta yi, dukkan mazauna garin kowa hijira yake yi ya tattara kayansa ya koma zuwa wani garin, domin in dai har ya bari dare ya yi masa a garin, to wataƙila da safe sai dai a yi jana'izarsa. Don haka dai har da wannan garin na Sabon Birnin Daji a cikin garuruwan jihar Sokoto da 'yan ta'adda suka mamaye. Bayan kuma wannan garin na Sabon Birnin Daji da 'yan bindiga suka mamaye a jihar Sokoto, sannan kuma akwai ƙaramar hukumar Isa a garuruwan da suka haɗa da Bafarawa da Kamarawa, sai kuma wasu garuruwan kamar Goronyo, Wurno, Raba da garin Tureta da garin Dangi. Bayan nan kuma akwai garin Illela da Tangaza da garin Gudu da kuma garin Binji da dai sauransu.